العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan jami'a mai albarka, Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata, 6 ga watan 5, miladiya ta 2025, da ya daidai da 8 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, dan ci gaba da karatun tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 20 daidai, majalisin mu na 20 daidai. Muna kuma cikin tafsirin suratu Maryam alaiha salam, sura ta 19, wanda idan ba manta ba muna bayani akan gaba wadda take magana game da aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Wannan gaba ce ta sa muka ɗau lokaci muna bayanin aljanna da kuma abubuwan da suke cikin aljanna ɗin da sauransu. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun ɗauko bayanai a wasu surori daban-daban wanda suke nuni na ni'ima da Allah ya yi wa 'yan aljanna a cikin aljanna. Aljanna, Allah subhanahu wata'ala ya halicci gidan aljanna ga waɗanda suke masoyansa, wato bayansa mutanen kirki masu tsoron Allah. Ita aljanna ba wanda zai shige ta sai mai tsoron Allah, wanda ya yi aiki na ƙwarai. Al'aslu ba ayyukanmu ne ke sa mu shiga aljanna ba, rahama ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim min hadisi Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Annan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu wani daga cikin ku wanda zai sa ya samu aljanna, wato shiga aljanna, face sai rahamar Ubangiji. Sahabbai suka ce, har kai ya ma'aikin Allah? Ya ce, har ni, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa subhanahu wata'ala. Da haka dai aljanna rahama ce da Allah subhanahu wata'ala yake bawa bayansa. Sannan kuma guri ne wanda yake idan aka rabauta da shi to babu bakin ciki har abadan abidi. To Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu jannatul firdausul a'la.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu jannatul firdausul a'la.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu jannatul firdausul a'la. Allah ka ba wa iyayenmu, Allah ka ba wa matanmu da ƴaƴanmu da malamanmu duka, Allah ka haɗa mu aljanna gaba ɗaya, jannatul firdausul a'la. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim min hadisi Abi Huraira. Annan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roki Allah aljanna to ku roke shi jannatul firdaus. Fa innaha wasqul janna, ita ce tsakiyar aljanna ko kuma mafi alkhairin aljanna cikin aljannatai da Allah subhanahu wataala ya halitta. Aka ya zo min hadisi Abi Huraira a cikin al-Mustadrak na Abi Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, wanda shi ma bi isnadin sahih, shi ma ala tisarihi ya kawo shi da lafazin in za ku roki Allah aljanna ku roki Allah jannati firdaus al-a'la. Kama da ya kawo hadisin sai yake cewa sahihun ala shartihima wa lam yukharrajahu. Wato wannan hadisin sahihi ne, ya inganta a bisa ga sharaɗin Bukhari da Muslim, amma ba su rawaito ba. To alkamalu lillah, cika ta Allah ce.
In banda Allah subhanahu wataala, sai kuma annabawa da Allah ya bawa kariya, to ba wanda baya kuskure. Kun ga yanzu na ce hadisi yana cikin mai Sahih Bukhari, kuma hadisin Abi Huraira, to kuma shi ma ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak min hadisi Abi Huraira din, amma ya ce sahihi ne akan sharadin su, kuma su fitar ba, gashi kuma Bukhari ya fitar. Shi yasa aka samu wani bajumin malami ya rubuta littafi mai suna Al-Intibah lima qala al-Hakim wa lam yukharraja wa huwa fi ahadihima aw rawaya, wanda shi ya bi hadisan da al-aslu al-Imam al-Bukhari ya tattara littafin Sahih al-Bukhari, al-Jami' sahih, haka al-Imam Muslim. To akwai hadisan da sun inganta a bisa sharaɗin Bukhari, ko hadisin sun inganta a bisa sharaɗin Muslim, ko hadisan sun inganta a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim su biyu, amma kuma ba su kawo su a littafin Sahih Bukhari da Sahih Muslim ba. To sai Al-Hakim Abi Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi da ya zo sai ya rubuta littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini, wato riskarwa ga manya-manyan bajiman malaman hadisi nan guda biyu, in riskan masu, in karasa masu aikin hadisan da basu, ma'ana hadisan da sun inganta ba su kawo su ba, amma sun yadda hadisin ya inganta akan sharaɗin su. To da haka sai ya tattara mai Al-Mustadrak, wanda hadisin littafin ya tattaro a hadisai da yawa, wanda hadisan da ya kawo su ne suna da ma'auni na inganci akan sharaɗin Bukhari da Muslim, amma kuma Bukhari da Muslim ba su rawaito ba. To shi al-Imam al-Hakim sai dan samu wasu tubatubai. To sai Zahabi, Shamsuddin Zahabi, da ya zo sai talkis, shi kuma sai ba hadisan da al-Hakim ya kawo a cikin al-Mustadrak, sai ya yi mashi ta'aqibi, wato hadisin da ya kawo kuma ya inganta kuma yana kan sharaɗin Bukhari da Muslim, sai ya ce sahihun ala sharaɗihima. To sai a ce wa wafaqahu Zahabi, Zahabi ya wafaqa mashi, ma'ana Zahabi shi ma ya yarda hadisin ya inganta akan sharaɗin Bukhari da Muslim, ko hadisin ya inganta akan sharaɗin Bukhari, ko hadisin ya inganta akan sharaɗin Muslim. Amma kuma inda Hakim ya kawo hadisin bai inganta ba, ko kuma ba kan sharaɗin su ba, ko ba kan sharaɗin ɗaya daga cikin su ba, sai wa ta'aqqabahu, sai ya ci dunduniyarsa, ma'ana sai ya ce a'a, a nan gurin wannan hadisin baya cikin sharaɗin Bukhari, dan Bukhari a cikin sharaɗin sa akwai kaza, wannan kuma akwai kaza, dan haka hadisin baya ciki ko da ko ya inganta, ko kuma hadisin baya cikin sharaɗin Bukhari kuma ma bai inganta ba. An gane? Shi ma bayan tafiyarsa, al'aslu akwai inda aka buga al-Mustadrak bugu na farko akan mujalladi 4. To daga baya sai Dr. Muhammadu Mera, Dr. Muhammadu Mera kusan shi ya ɗauko aiki da ya soye wa al-Mustadrak aiki mai faɗin gaske. A 1980 ya je Madina, ko in ce ya je Riyadh, ya kai wa al'allama Abdul Fattahi Abu Ghudda ziyara, yake cewa ga aikin da yake wa al-Mustadrak. Sai Abdul Fattahi Abu Ghudda yake fada, yake wa Dr. Muhammadu Mera fada akan irin wannan aiki da ka ɗauko mai matuƙar muhimmanci, bai kamata a ce sai ka tsaya an yi kaza yi kaza ba, a yi ƙoƙari a ce a buga wannan littafin, domin mutane suna tsananin buƙatar aiki mai kyau da aka yi wa al-Mustadrak. To cikin hikimar Ubangiji bai ƙarasa aikin ba, kuma Allah ya ɗauki ransa ya rasu. Shi ma kuma Abdul Fattah Abu Ghudda haibar duniya ba a gama aikin ba. Sai daga baya dai ina ga Darul Maimun suka buga shi akan mujalladi 12, wanda kuɗin sa yana kai wajen 480,000 zuwa 500,000 a yanzu. To bayan su akwai gida wanda su ma suka buga shi wanda mujalladi 11 ne. Sai Darul Ta'sil, ko da dai Darul Ta'sil kamar sun riga Darul Minhajul Qawim, domin su Darul Ma'mun su suka fara buga shi akan mujalladi 12 kuma bugu mai kyau. Bayan Darul Ma'mun sai kuma Darul Ta'sil suka buga shi kan mujalladi 9. To sai kuma Darul Minhajul Qawim da shi ma sun buga shi akan mujalladi 11. Sai kuma Mu'assasatu Risala, wanda kun san Mu'assasatu Risala ta Ridwan ibn Da'bul. To Risalatul Alamiyya su ma sai suka zo suka buga shi kan mujalladi 9. Sannan sai aiki na manya-manyan malamai biyo baya, amma dai mu mafi yawa wanda muke da shi a hannun wanda ya fi zagayawa shine wanda ake samu a kasuwar Kurmi na Darul Fikir mai mujalladi 5, ko Daru Kutubul Ilmiya na Muhammad Ali Baidon wanda shi ma mujalladi 5 ne. Kusan dai su aka fi samu. Su kuma ba su da aiki cikakken aiki irin wannan. Sannan kuma ba kowa ne yanzu iya sai ma littafi 500,000 ba, ba wanda zai iya sai ma, ba kowa ba ne ba. Littafi ƙwaya ɗaya zai ce tab ba zai iya ba. To kaga da wannan. Don haka akwai hadisan da shi al-Imam al-Hakim ya kawo su akan ya ce Bukhari bai fitar ba, kuma alhalin Bukhari ya fitar, kamar wannan hadisin. To shi yasa wancan littafi mai suna Al-Intibah lima qala al-Hakim wa lam yukharraja wa huwa fi ahadihima aw rawaya. To ya tattaro shi wanda wannan hadisin yana cikin Bukhari, da haka kaga Imam Hakim a nan ya samu mai tuntubi. Allah ya masu rahama gaba ɗaya. Sannan hadisin ya zo min hadithi Mu'az bin Jabal, wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi a cikin Al-Musnad nasa. Haka al-Imam At-Tirmidhi, Muhammad bin Isa bin Saura At-Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a cikin sunan nasa. Haka ya zo min hadisi Irbad bin Sariya, wanda kuma Al-Bazzar ya fitar da shi a cikin musnadinsa. Haka At-Tabarani, Abi Qasim At-Tabarani a cikin Al-Mujam al-Kabir ya fitar da shi. Haka Al-Baihaqi ya fitar da shi a littafinsa Al-Ba's wan Nushur, amma da lafazin iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu firdausa fa innahu sirrul janna bi hadhihi ziyada suka fitar da shi. Da haka dai muna roƙon Allah, Allah ya ba mu jannatin firdaus al'ala. To muna cikin aljanna dumu dumu insha Allah, muna cikin alkhairi. Allah ya ce hadha dhikr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ذكر.
Yaya.
وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah ya ce hadha dhikrun, wannan ambato ne mai kyawu da ya gabata na mutanen kirki. Idan ba ku manta ba, mutanen kirki su ne annabawa. Tun daga inda Allah ya ce isbir ala ma yaqulun, daga nan kisa ta fara, aka kawo aka rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce wa zakur abdana Dawud dal aidi, wa zakur abdana Ayyub, aka kawo kisoshin annabawa, Annabi Sulaiman da sauransu. To bayan Allah ya ce laminal mustafain al aqyar, an gama bayanin waɗannan annabawa tatattu zaɓaɓɓu masu matsayi a gurin Allah. Sai Allah ya ce hadha dhikrun, wannan tunatarwa ne, ambatawa ne, ambato ne na mutanen kirki ya gabata, su ne annabawa. To ba su kadai ba, wa inna lil muttaqina, masu tsoron Allah ma, dan kaka ce to kenan sai su ne za su samu wannan matsayin. Sai Allah ya ce a'a, wa inna lil muttaqina, masu tsoron Allah ma la husna ma'ab, suna da mafi kyawun makoma, su ma za su samu mai mafi kyawun makoma. Sai Allah bai faɗi makoma ba, yanzu zai faɗa. Da haka da Allah ya ce wa innal muttaqina, masu tsoron Allah. Kun ga magana ta ta farko, wanda zai shiga aljanna shine mai tsoron Allah, wanda ba tsoron Allah ba zai shiga aljanna ba. Da haka almuttaqin Allah ya ce wa inna lil muttaqina, masu tsoron Allah, la husnu ma'ab, suna da husna ma'ab, kyakkyawan makoma. Mecece?
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah ya ce jannatu adnin, akwai wata aljanna ta zama, adnin aljanna zama dindindin, a huta a shakata, mufattahatan lahumul abwab, wanda kuma an buɗe musu kofofin aljanna gaba ɗaya, an buɗe musu kofofi, kawai sai dai ku shiga. An buɗe kofofin aljanna, ku shiga ku zauna huta. Wanda zai shiga aljanna shine mai tsoron Allah. Ta ina zan zama mai tsoron Allah? Abin nan fa mai sauƙi ne. Akwai wani yare da Bahaushe yake da shi a lokacin da aka aurar da ƴa mace. Idan aka aurar da ƴa mace aka kai ta gidan miji, sai iyayenmu dattawa sai su faɗi wata kalma a dunkule ƙwaya ɗaya: gidan aure haƙuri ake yi, don haka abin da ake buƙatar gidan aure yi na yi bari na bari. Kalma ce shamila. Sai me? Ba na son kima wannan abu. Wai me ma ya kawo wannan saban naku? Wallahi ita ce taimaka za ta to ai ce aka yi na yi bari me. To ke ai ya hana ki, me yasa baki hannu ba? Kin ga dai duk abin da matar ka za ta yi ba ƙwaya bin nan, ko dai ta yi abin da shi kake so ta yi, ko kuma ta bar abin da me ba ka so, shikenan ba. To kuma shi ne yake kawo rigima har a yi zage-zage a ci kwala, har a yi saki ma a rabu. An gaya wa juna kalamai masu tsada ai tun ma kafin aure. Haka ake yi, haka duk kuke yi. Sai a zo ana ta kiran sunaye na masoya, ai ta faɗa budurwa suna mai kyau. Idan ita ma haka, idan aka ɓata sai kuma ya kuma kiran sunanta. Ba wani kunya ba tsoron Allah, kawai sai kira sunanta gaya. Ita ma sai ta kira sunansa gaya. Sai an je an sulhunta an gyaro, kuma ba kunya ba tsoron Allah, kuma sai su koma, kuma kowa sai ya koma, sai kuma ya riƙa kiran kansa da wannan sunan da ya raɗa wa. Ba haka ba ne ba? Akwai wani saurayi da ya so wata yarinya kamar cousin ɗina ce. To suka haɗe ita a hanya. To suna soyayya sai suka ɓata. Da suka ɓata daga nan ko daga nan? Sai suka ɓata. To da suka ɓata sai aka shirya su. To sai ya zo shira. Da ya zo shira sai an shi wayarta. Da an shi wayarta sai ga ta mai da sunansa ƙofar ruwa. Wallahi saboda me? Ba matsala, za ta fito a cikin haka. Ai kuna ji na ko? Yawa ana ji yanzu? Eh, yanzu tafi. Yace ƙofar ruwa kuma tace ba nan muka haɗa kai ba? Yace to ai mun shirya yanzu. Tace to ai sai ka zo na ga yadda ta kwashi tsakanin mu sannan zan mai da asalin sunanka. Ko? Saboda haka yanayin soyayya yake. In kuka ɓata sai me? Sai kowa ya canza kowa suna. Babu irin sunan da ba a gaya wa. Gashi dai a baki ka ce kaza, amma a rubuce bil haƙiƙa ba haka ba ne. Ba kwa yi? Ana yi mana. Ana yi, kai ba ka yi? Eh, a kai Allah mun tuba, ai kai baka fara soyayya ba. Kai na san ai kai na san ba ruwanka da kai bawon Allah karatu kawai kake yi. Ko kana da budurwa? Shagiri ne fa. Yanzu wannan da ka matse shi gaba ɗaya shekarunsa. A sai shagiri. Yanzu kai tsakani ga Allah za ka yi shekara 25? To. Bai kai na gaya ma shagiri ne fa da ka kalli mutum. Kai baka san shagiri ba? Yanzu ka haɗa shi da wannan dattija. Ya nufi wajen 35. Ai ba za ka eh? A wayannan ne? A to kai ma Muhammad bai saka ka ciki, kai ma yanzu kana yi? Ai ya ƙara karatun ka, ka je yankin kuka ci gaba da noma kawai. Kakai nemi aure yanzu. Shawara na gaya ma ta gaskiya. Ka ji ai na baka fi sabilillahi, baka ce Allah saka ba. A haka yake. Saboda haka Tsoron Allah baya canzawa mutum tsari, amma fa sai an yi haƙuri. Wanda ya zo ya yaga ka, ya ci ma mutunci, sai ya ce dan Allah ka yi haƙuri. To tsoron Allah sai sa ka yi haƙuri dan Allah. Ba haka ba ne ba? Kai ne wani aiki na alkhairi ka yi dan Allah. To tsoron Allah nan da za ka yi, Allah ya baka aljanna. Ka nisanci ƙarya. Kaga ban ce ka daina ƙarya ba, dan ba za ka daina ba. Ka nisance ta, abin nufi ka daina yi, ka sai ɗaya kaɗan. Ka nisanci duk wani nau'in saɓon Allah, kar ka zama ɗan ta'adda. Ba abin da ya fi damun mu yanzu a dai barazana, in ka cire talauci da rashin aikin yi da rashin kuɗi mai ɗan yawa a aljihu, to me ya fi damun mu? Matsalar tsaro mana. Waya in ka isa ka so iPhone 13, a iPhone 16, ai kaga ta ɗan miliyan 1 ne da ɗan canji a sama ko? To ka so ta ka riƙa bin layi kana wallahi tallahi iPhone 16 ka ganta, kuma ba comedy kake ba, da gaske kake. Yaya yanzu akwai wasu gurare a Kano ka je ka fito da ita kawai ka gani. To dan girman Allah, muna cikin aminci? Ba ba cikin aminci ba. Ba fa ka ba ka za a yi a ɓare hannunka a ƙwace wayar ba, ai da sauƙi, an jimma da yawa a jimma targaɗe. Amma me za a yi ma makami ba? Yanzu ai ta kashe mutane, ai ta zubar da jini, babu abin da Allah baya so irin zubar da jini. To daga munan Kano rigimar kwacen waya, masu kwacen waya da faɗan daba iya namu. In kai gabas, Boko Haram da wani salo da wasu abubuwa da yawa. In kai yamma, kidnappers. Ko dan girma, eh, ban ji ba. Yanwa yan kidnappers. To tsakani ga Allah, ina zaman lafiya? Babu zaman lafiya ta ko ina, ana zubar da jini. Dan haka dan girman Allah mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu. Allah ya kawo mana aminci a ƙasarmu.
Amin.
Idan muka gyara halayenmu, insha Allah Allah zai ba mu aminci da zaman lafiya. Sai ga komai ya zama, tunda muttaqi na Allah ya ce tsoron Allah kuma dama in kai shi Allah zai taimake ka. Da haka mu zama tsoron Allah, kar mu zama ƴan ta'adda. Waɗanda kuma suke ta'addanci sai a yi masu wa'azi, ba wanda ya fi ƙarfin wa'azi. Kar ka ce to ya za a yi masu wa'azi? A to ai aka yi Fir'auna ko abin da kuka kasa ganewa kenan. Shi wa'azi dan Allah ya san Fir'auna me yayi ko Allah kalla ka ce to da sai Allah ya ce a je a yaƙi Fir'auna, amma ya ce ku je wajen Fir'auna ku yi mai wa'azi, ku gaya mai magana mai kyau mai daɗi. Allah ce ya fi shi ma Allah ne, eh ka je je. Dan haka kowa ana mai wa'azi, shugabanni ai masu wa'azi, mu ma talakawa mai wa kanmu wa'azi. Yan kidnappers, yan ta'addan daji, ku ji tsoron Allah, ku daina zubar da jinin al'umma, ku ji tsoron Allah, ku daina kwama mutane ana biyan ku kuɗi, ku ji tsoron Allah, ku daina firgita mutane a gari ko a hanya. Wannan babban matsalar mu a arewa, ba abin da ya fi wannan. Da haka Allah ya mana maganin wannan. Ita kuma hukuma ta yi hanyar duk da za ta bi. A ɗau misalai, in ana yaƙi da mutane tsawon shekara da shekaru, sai a auna a ga nasarori nawa aka samu, sai a ƙara ɗamara. Ba yadda za a yi ka ce jami'an tsaro ba sa aiki, suna yi, suna yi. In ka ce jami'an tsaro ba sa aiki, to kai a dawo da wancan aika ka gurin hanyar ma kawai. Saboda haka mu riƙa yin masa adalci, mu riƙa. Amma wanda ya tana zai ce wanda ya an san inda suke, ba haka ba ne ba dan kwana. In aka yi kidnapping din mutum, duk wanda aka kidnapping din su, zaka je an yi uwar tafiya tun ana tafiya ana kuma duk wanda suka yi kidnapping, in kana neman su a waya kana samu su? Sai dai su in suka neme ka. Wannan ke gwada maka su suka san inda suke. Tiraka ma akwai inda take tiraki. Saboda haka koma dai menene, jami'an tsaro suna iya nasu, to su ƙara, ba shikenan ba. Gwamnati uwa kowa ce, ta ji tsoron Allah, ta iya yadda za ta yi don ta ba al'umma kariya, jinanansu, dukiyoyinsu. Abin da ake so a ba al'umma kariya, a ba da kariyar jini, a ba da kariyar mutunci, a ba da kariyar lafiya. Sannan hanyoyin da aka yanzu na faɗa, in ana yaƙi ko ana rigima, aka yi shekara da shekaru ana abu ɗaya bai canza ba, to sai a kalli wani abu. Misali, ko dai abu biyu ne dama in kana rigima da mutum, ko dai ku yi sulhu da shi, Shikenan an zauna lafiya. Ko kuma ya ka samu nasara a kansa, shine shi ma kai nasara. Ba na uku. Na uku shine ai tai, domin kun ba masu ai tai din, domin mu ake kashewa, mu muke tagayyara. To hanyar da aka bi aka yi sulhu, misali akwai wata matsala take faruwa, jihohin da suke da matsalolin nan akwai Kaduna, akwai Katsina, ko akwai Zamfara, Sokoto, Niger, Kebbi, na sa Katsina ai, Kebbi, kaga dai jihohi wajen shida. To sai aka ce ga wata jiha ta zo ta zauna da waɗannan mutanen, ta yi sulhu da su, kuma sulhun ya kawo natija, ma'ana ya kawo alkhairi. To shikenan wannan jiha sai ta ɗau wannan matakin in ita shi take ganin ya fi mata. Domin misali duk wanda yake tafiya yake bin hanyar Birnin Gwari ya san shekara nawa aka yi ba a bi. To yanzu da aka dawo ana bi fa, dan kai garinku da ƙauyenku ba a guri yake ba, shi yasa baka san alkhairin su wa'incan mutanen da suka gani ba. Kasuwar da ake ci ta wannan ɓangaren, wani harkarsa kenan, wani gonakinsa kenan, baya gona, baya kasuwanci, ba wanda yake bin hanyar. Yanzu aka ce za a bi hanyar lafiya lau, za a yi kasuwa lafiya lau, me ya kawo wannan sulhu? Sai a ce to tunda haka ne, duk hanyoyin da za a bi a yi sulhu, a bi hanyoyin da za a yi sulhu, wanda kuma ya ƙi yarda a yi sulhu a gama da shi, sai me? Shikenan sai a zauna me? Sai a zauna lafiya, kowa sai ya samu yadda ake buƙata. Amma in ba haka ba, wallahi mun dinga tsinta kanmu kullum da wannan za a yi mana campaign, kuma abin ya kici ya kici ba ma magana campaign din ba, zaman lafiyan ma ai ba ma ba buƙata a siyasantar da shi, kawai kowa yana so ya zauna lafiya. In baka bi ba dan uwanka ya bi, in baka dan uwa baka can, dan uwanka na can. Zubar da jini laifi ne, babban laifi. To saboda haka ya kamata a bi duk hanyoyin da za a bi dan a samo wa mutane zaman lafiya, a samo wa mutane maslaha, a samo wa mutane jin daɗi. To kuma babban jin daɗi shine a ce za ka tashi daga gida ka je kasuwa, ko ka je gona, ko ka je ofis, duk inda za ka je za ka je lafiya lau. Allah ya ba mu wannan aminci.
آمين.
Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Duk wata gudunmawa da zaka ba wa ƙasarka Najeriya, dan Allah mu ji tsoron Allah, kan mu kalli shugabanni, mu kalli Allah, mu gyara kanmu, mu yi addu'a, mu Allah ya gyara mana su. Shikenan. To ka sani ko gobe kai ne gwamna? Ko ba haka ba? Abin mamaki ne? Za ka iya zama kai ne gobe gwamna. Sai ka tuno wata ran mun taɓa zama a wannan jami'ar mun gaya maka haka. An fahimta? To da haka abin da ake buƙata kenan, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Duk wani nau'in tsoro da barazana a wannan ƙasa ta mu Allah ya ɗauke mana. Sai Allah ya ce
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Idan sun shiga aljanna, muttaki'ina fiha, za su kishingida a aljanna, kowa yana kwance yana kishingide, kuma za su kirawo a kawo mana kayan marmari mai yawa. Kayan marmarin Allah ya ce mai yawa, kayan marmari nau'i nau'i da kake so, kawai zaka ce a kawo. Su waye za su kawo? Akwai wanda suke hadimai a aljanna, ko aljanna ko abincin ne zai zo ma, ko dai kai dai Allah ya ce za a kirawo a kawo kayan marmari. Su waye za su kirawo? Mu, insha Allah. Sannan za a kawo mana kayan marmari wa sharabin, da abin sha mai yawa, nau'in ba a ce ruwa ba, cewa aka yi sharab, abin sha, duk wani nau'in. Kuma can ba dama ka fara shan lemo a ce ka daina sha, saboda ka ciwon suga. Magana ciwon suga in dai ka bar duniya kai da shi har abada, ba haka ba ne ba? Ai suga ya tari ya narke ya zama kitse, wannan a duniya kenan. A can babu, ko akwai? Ba magana kai ba mutum yayi katon ciki. Ka san mutum mu mafi yawa kamar yadda na sha faɗa, da mun yi kuɗi sai katon ciki kuma. Kai ciki, matarka ciki, tana lebo kana lebo, wata bakwai kai ma wata bakwai, ku ta nihi da mutum yayi nafila raka bi dole ya sallame, ya dai ta sallama yana magana yana dan girma. To me amfani wannan kuɗin? Ba gara mu irin mu ba lafiya dan ko gudu ake yanzu ne nisa kafin kamo da za ka daɗe, ba haka ba ne ba? To saboda me? Saboda dama dan yaga muke lauma biyu uku shikenan abin da aka samu. Amma ka tasa abinci bawan Allah kai kana da wannan babbar himu je aljanna, sai a ci a can insha Allah, ko ba haka ba? To kan ma ka ɗau shawara ta ga yamman nake koshi lafiyayye da safe da ranar dare.
Ban san ba ku, saboda in makaranta ne za ku ƙarya ku ce za a yi kuɗi. Ka san ɗan makaranta wani lokaci akwai ƙarya. Wallahi wani malamin mu ne ya sa mana wani abu. To saboda babanmu bai karanta boko ba, shi da abin da aka sa tsoho turowa zai ya ce to ka je wajen mai POS gobe Allah da safa Allah sarki bawan Allah, kuma wallahi na shi haka ba a tabawa. To a ji tsoron Allah a daina, ba haka ba ne ba. Saboda haka waye yake koshi da safe ya ci ya koshi ya taki, da rana ya ci ya koshi, da dare wani rabansu da ya koshi lafiyayyen koshi a ma'anar koshi tun sallah. To sallan ma ruwa ake yanzu da ka sako da an dawo daga masallacin Idi, in dai baka yi fatana da musbihi da ba, ka zanto da cikin wa inna minkum laman la yubdi annahu, wallahi summa tallahi da ka zo dai ga sunan wani mawaki a Zaria wayan da an gama sallar sai ka jiran ka ya ɓaci. Yanzu za ga duk mutane sun lalace sha da sallah kwana ɗaya kwana biyu za ga gaba ɗaya abun ya zama lami. To ba gara mi wa kan matsari mai kyau. To can ko Allah ya ce akwai abin sha nau'i nau'i mai yawa. Sai Allah ya ce
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Wa indahum, kuma a gurin su su ƴan aljanna, qasiratu tarfi, akwai wasu ƴan mata masu takaita ganin su sai ga mazajen su, daidai iya mazajen su, su kadai suke kallo, ba wanda ya gansu ba su ga kowa ba. A taraf tsare kun juna suna ƴan shekara 30 zuwa 33. Kar wani ya ce 30 kuma 33, eh irin na aljanna ba, ba irin na duniya ba. In na duniya ne suna fara daga nawa? Sha nawa? A kai 13. A me 13? 13. A wannan ya ce to kai nawa kace? Kai nawa kace? 14. To kai yanzu kai shekara ka nawa? Kai gaba ɗaya. A kai gaskiya da kace 14, dan kace 18 ko sa'arka. To da nawa ka ƙetare ta? Kai nawa kace? 16. Ibrahim kai ma ban yadda kai aure ba. Wallahi na baka shawara ka ci gaba da dinkin ka, daga makaranta sai dinki. To sai wa? 12. Ya kaji in shekara 12 ba sai kai mata wanka ba ka kora ta gida 12 ba. Daga shekara nawa? 18 ko? 17, 18 zuwa 25 haka ko? Yawwa, to su ne. Saboda haka dai ƴan mata tsare kun juna haka za su shiga. Sai Allah ya ce
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allah ya ce hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da aka yi tattali aka yi tanadin sa li yawmil hisab, ga ranar sakamako, rana lahira Allah ya bamu. To kun ga Allah ya faɗa mana aljanna ko? To Allah ya ce inna lil muttaqina
إن للمتقين مفازا.
Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, hakika masu tsoron Allah sun rabauta, suna da babban rabo.
حدائق وأعنابا.
Hada'ika jam'un hadika, akwai wasu lambuna, lambuna, lambu, garden, garden a ma'anar garden, lambu a ma'anar lambu. Komai irin lambun da aka je ƙasar China da na India, ba irin garden na nan ba. Wannan ya dan leka India ko China da irin na Saudiya na Riyadh ɗin nan, yau irin waɗannan. To in ka je irin su lafiyayye ko irin waɗancan na can da can. To Allah ya ce hada'iqa, akwai gonaki na lambuna wanda yake gadin mai kyau, wa anaba da gonaki na inibai, bishiyoyin dabino da inibai da kuri ruwa mai marmaro mai sanyi da abubuwa na shaƙatawa da jin daɗi a ciki. Sannan kuma
وكواعب أترابا.
Wa kawa'iba, akwai ƴan mata, asalin kawa'ib wanda suke ƴan mata tsayayyu, wanda koda ba su yi amfani da sadariya ba a tsaye suke. Ka san mafi yawan ƴan matan yanzu sai sun yi amfani da sadariya. Ita ko sadariya hawa hawa ce, akwai sadariya a cuci maza, akwai sadariya kaza. To kai da ka ga sadariya sai ka ɗauka haka al'amuran suke. A'a, sun samu tallafin gaggawa ne, shi yasa kaga haka al'amuran suke. Ba ga ba ne ba? To saboda a larabci an ce kawa'ib, macen da take da tsayayyen al'amura, yawa su ne kawa'ib. Ka je duk kamus ɗin duniya ka duba, in an ce kawa'ib, ‘yan mata masu tsayayyen al'amarin sha'ani, tsayayye ba tare da ya samu tallafin gaggawa daga sadariya ba. An fahimta? Yawa, to shi ne kawa'ib. Saboda haka a tsaye baya zubewa, Ba sai an yi amfani da hulba a tattara kaza a wannan a duniya kenan alaji. Lafiya lau, babu lankarwa, babu wani damuwa, babu komai. Kalau kalau. Atraba, tsare kun juna, shekarun su ɗaya kansu ɗaya, daidai da daidai, lafiya kalau, babu wata damuwa. Amma yanzu dai ba a taro shi da sadariya ba, wallahi ko matsala. To kai kuma dama ibon farko balaga ce da masifa ta saka gaba. Saboda ka ba ruwan kashe gobara. Sai ran da aka daura aka rantsar da kai, an je za a fara abubuwa, sai ka ce kai ya haka, wallahi a ce eh, ta ce i eh, to me? Wallahi mala aure da dama fa ya mutu. Ni ban cika san faɗan irin wannan kisa kisan ba. Ko yau na yi wani. To al'amari ne wanda ba a san ya yake ba, sai an yi dole. To ya za yi? Saboda haka haka aka yi. Ko kuma ta zama fara kwal, sai an je a ga nan fari nan baki, nan ma ya haka, ta ce eh, ya i. To wallahi malam dole akwai wanda wallahi a haka yana ganta ya ce shi wallahi gaba ɗaya ta fitar mai ari, kuma dole haka haka kura aka kashe auren. To duk abubuwa ne da dama, akwai halitta, akwai yanayin da mata ya kamata su tsaya su kula da kansu, amma mu ma mu kiyaye aure ba wannan harkar bace. Lokaci yayi ne? To mu lokacin mu bai ba, ku dan ƙara mana dan lokaci. Eh, muna dan lokaci za mu dan ƙara. Eh, insha Allah. A'a, kajo ya ce sai gari ya waye. Abinda za a yi saboda ba shi da mata ne fa, shi yasa. Yanzu ni da aran mama ya sai gari ya waye, ina za mu yi wannan kuskura haka kawai? Ai ba za mu ce bai yadda ba. Saboda haka shi ma ba shi da mata, shi yasa ya ce sai gari ya waye. Kai na ga ana ta rubuta takardu, kai baka ban ko ɗaya ba, satin da ya wuce ba ban ba, wancan satin ba ban ba. Karam waɗanda suka rubuto takarda su ce ina da girman kai ban karanta ba, ba ban ba. To dan haka matan aljanna wa kawa'ib ne a taraba, sannan kuma wa ka'asan.
وكأسا دهاقا.
Wa ka'asan dihaqa, akwai wani kofi na giya dihaqa wanda yake cikai makil, cike yake da giya, kuma in an sha giyan nan
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Ko kuma ka ce kizaba ba, ana karanta guda biyu. Ba za ka ji lagawan, mummunan magana da za ta bata ma rai ba. Duk dama asali asali haka ake, ko mun gama ka tattaro mun aje, mun gama ka tattaro mun ka ba. Yawwa, ba za ka ji wata magana mai muni ba a aljanna ko ne bata ma rai, wala kizaba ko kizaba, ba za a karyata ka ba, za a yi maka ƙarya, babu ƙarya a aljanna. Sannan
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Jaza'an, sakamako ne, min rabbika ata'an hisaba, cikakken kyauta, kyautar da ba za ta kidayu ba, ba za ta lissafu ba. A wani gurin Allah ya ce wujuhun yawma izin na'ima.
وجوه يومئذ ناعمة.
Ranar kiyama wasu fuskokin suna cikin ni'ima, sun yi haske, suna sheƙi, ana murmushi, ana dariya, ana jin daɗi.
لسعيها راضية.
Li sa'aiha, saboda ayyukan da suka aikata a duniya na yi wa Allah da'a, radiyatun, abin yadda ne, an yadda da ayyukan su, Allah mu ya yarda mana.
Amin.
في جنة عالية.
Suna cikin aljanna aliya madaukakiya, Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
لا تسمع فيها لاغية.
Karanta mun ɗaya kira'ar.
لا تسمع
Eh mana mabani lil majhul ya ma daɗi. La tusma'u fiha, ba a ji, la tasma'u, kai ba za ka ji ba in ka shiga, la tusma'u, ba a ji. Kai wannan riwaya ta Warshi ta fi daɗi. La tusma'u, ba a ji, mabani lil majhul. Ko ma waye a cikin aljanna baya jin lagiya, magana ƙarya ko ɓacin rai, ko a ce ƙarya kake, ko a ƙarya ta, ko a ɓata ma rai, ba za ka ji ba.
فيها عين جارية.
To bari ku ji wata fasaha ta Alƙur'ani. Fiha, a cikin aljanna, ainun, akwai wasu idanuwar ruwa, jariya, da suke gudana.
فيها سرر مرفوعة.
Hissan wa ma'anan, akwai wasu gadaje. Gado ba. Yanzu ko daga Dubai aka ce wallahi eh Dubai aka, ai daga Dubai aka. Da lokacin da aka fara kawo gadaje masu lotuna, duk yan kawai muka zama. Ba fa ku yau ma kuka zo. Ko ai ba mu san wannan yayin da ku zo ba. Za a kawo ma gado a ce da notuna, sai mutum ya ta waya, wallahi ka san gadon ne daga waje aka kawo shi ne, daura shi ake, aka wani aboki na ya ta faɗa. Ya ta waya, sai kawai sai ya kira ka fa ya basan. Ya kana ina ne baka shigo ba? Wallahi yanzu daura gadon nan suke. To ki tambaye ka dai.
Haka yake. To Allah ya ce akwai sururun fa gadaje. Allah bai faɗa marbu'a maɗaukaka manya-manyan gadaje, ba irin na manya-manyan hotel hotel ɗin da ka sani ba ne. Ka san gadajen hotel manya-manya sun fi na gidanka, katifun ba za ka ba irin na gidanka ba ne. To su matan ba irin wannan ba ne ba. Sannan
وأكواب موضوعة.
Akwai wasu kofuna, akwai jam'in kofuna mabu'a da an ajiye kowa, ga kofuna nan kala-kala na ruwa, na lemo, na zuma, na nono, na komai an ajiye wa kowa duk abin da kake so ka sha.
ونمارق مصفوفة.
Wa namariqu, ga matasai fulo fulo an jejjera su, an jera ɗaya na taɓa ɗaya, ɗaya na taɓa ɗaya, yadda dai ake ma a ɗakin kan ka dawo kai ango sabo fil irin haka, ga su nan an shimfiɗa su an jere su. Sannan
وزرابي مبثوثة.
Ga wasu darduma mabasusa an shimfiɗa su na aljanna, ba irin na duniya ba, an shimfiɗa wa ango ne. Yanzu dan girman Allah an faɗi mata? Ya kuka shiru? Ba faɗi mata ba, amma dai an ce ga gado lafiyayye maɗaukaki, ga matasai kululluka manya-manya, ga kuma darduma kafet an shimfiɗa yi komai. Yaya? Malamai suka ce saboda girman gadan ne ma, gadan ana nufin me? Matar da ke hawa kan gadan, da gadan da matar duk taka ce, ba fa mata ɗaya ba. Yanzu kai mata 70,000 cilin iya cilin, gobe ka fita da wannan, jibi ka ce da kuma ba wanda za ta ji haushi, ba a kishi, ba wanda za ta fusa wata kai, ba wannan a duniya kenan. A ci kwalaka wannan a duniya kenan, can lafiya kalau. Mata kawai ka ce yau da goma zan fita, ina goma ku dawo nan dama, ina goma hagu, goma gaba, goma baya, ka juya ko ina lafiya kalau, kuma komai lafiya lau. Ko ba magana ka sha maganin ƙarfin maza, ai da ƙarfin ka lafiya lau. Magana biya gara biya gara a duniya kenan. Ai ba ka ba wannan harkar, lafiya kalau, ba wani abu da zai zuba, komai lafiya lau. Kawai sai dai ai ta harka, ga farin ciki, ga jin daɗi, ga komai daidai. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Amma fa wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.